Wato jama'a, duk irin ɓoye-ɓoye da kuma noke-noke da kuma sirri irin na gidan soja fa, wani janar ya yi kukan kura, ya fito ya gaya duniya hakikanin gaskiyan abin da irin halin da suke fuskanta a yankin Middle East. Duk da irin barazana da irin nasara da Trump da ƙasar American take yi, ya fito ya tabbatar wa duniya cewa in dai ba so ake a kashe su ba, to a cire su a wannan yankin. In dai ba wai ana so a kashe su bane, amma babu wata nasara, babu wani nasara da wani logo na yaƙi da wani bayanan sirri da wani zuwa wani guri mu tara makamai, babu shi wanda Jamhuriyar Musulunci bata san da shi ba. Inda ya fito ya faɗa a ɗazu-ɗazun nan, ya fito ya faɗa, ya ce ya kamata a cire su, su miƙa wuya, an ci su da yaƙi. Ba fa wai a je a sake sabon sirri ba, ko kuma a ce bari mu koma lokaci kaza mu dawo. Ya ce ba wai maganar wai mu je mu sake sabon shiri ko kuma mu zo mu tunkari Jamhuriyar Musulunci ba. Ya ce kawai an ci mu da yaƙi, mu janye. Wannan shine magana ta gaskiya abinda wannan janar din ya faɗa. Daga baya kuma sauran janar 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 suka fito suka faɗa, suka ce idan an kaga an kashe su fa, to ƙasar America ce ta kashe su, Trump ne ya kashe su, saboda kullun suna tura bayanan, suna tura saƙon cewa babu nasara, babu nasara, amma kuma kullun ƙara turo sojoji ake yi da ƙara turo makamai ake yi, Jamhuriyar Musulunci tana ƙara ninniƙawa. Kun san me ya faru a yau yau ɗin nan? Jamhuriyar Musulunci ta kai manya-manyan hare-hare a Kuwait, sannan kuma ta kai manya-manyan har-hare a Qatar, a Dubai, sannan kuma tana kai manya-manyan hare-hare a Bahrain da Jordan. Wannan gurare ne a sirrance wanda jamhuriyar wanda ƙasar America take amfani da shi a sirrance na ƙoƙarin ta ƙara tara makamanta da jiragen yakinta na yanda za ta yi idan ta tashi rubdugu a tare ga baki ɗaya su kai wa Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci idan ta tsakiyar kai yake, juyawa yake yi sama ya ƙasa, duk inda suke tana nan. Yanzu ƙarfi da yaji ta hana su zama a Middle East, a wannan ƙasashen. Ƙarfi da yaji, ga irin ragargazar da take yi musu a base base ɗinsu. Kai, a yau ɗin nan har base ɗin ƙasar America da ke cikin Iraki yau ga baki ɗaya sai gama ficewa, an kashe saura, saura sun gudu. Banda wani na bayanan sirri, banda na ƙasar, duk wani abin da ya danganci ƙasar America notar da shi ake yi. Sannan kuma ga ƙarancin makamai da suke fama da shi, musamman missile missile ɗin kariya da kuma missile missile ɗin kai hari, babu shi. Sannan ga jiragen yaƙi, idan aka zo da su notar da su ake yi. Ta ko ta ina sojojin ƙasar Amerika a cikin tashin hankali suke. Suka ce kawai mu miƙa wuya, an fi ƙarfin mu. In dai wai dabara ce za a yi ta fito da yaƙi, a yi dabara ta wani ɓangare irin na yaƙi, in ji sojan nan, ya ce wallahi babu shi, ba za mu taɓa yin nasara ba, duk abin da muka yi an riga an gama da mu. Kullun Jamhuriyar Musulunci motsin mu take gani tana kai mana hari. Ya ce amma kun ja baki kun yi shiru, kullun kashe mu ake yi, kuma kullun kuna ƙara shigowa da sojojinmu, kuma ƙasashen da kuka ce dole sai da su za ku yi amfani, Jamhuriyar Musulunci ta hana mu sakat. Ƙasashen nan kai mana hari take yi ta ko ta ina, ta bari sai ƙasa biyu kaɗai zuwa uku, wanda in ma fafatawan za a yi sai dai a fafata da wannan ƙasashen, wannan ta bari. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar mamaya, sai kuma ƙasar Saudiya ƙasa ta biyu, sannan kuma sai ita kanta ƙasar American ɗin. Su kaɗai ne inda a yanzu Jamhuriyar Musulunci ta zuba musu ido, ba ta kai manya-manyan hare-hare a base base ɗin ƙasar American da kuma yanki na ƙasar mamaya. Shi ba kuma muna sa ran akwai wani abin da Jamhuriyar Musulunci take so ta yi, musamman ƙasar mamaya ta ƙyale ta ne saboda ta yi mata dukan sakwara a daidai lokacin da kuma su kuma ƙasashen yanzu an bar yaƙin, amma duk wani motsi na ƙasar American, duk wani yunkuri na ƙasar American, duk wani abubuwa na bayanan sirri na sirri, a zo a gina guri ko a ajiye makamai ko kuma a matsayin na 'yan ƙasa, Jamhuriyar Musulunci ganin shi take kuma kai masa hare suke yi. Yace dan Allah dan Annabi ku cire mu. Yana ihu yana cewa in dai ba so kuke ku kashe mu ba, mu miƙa wuya, an ci mu da yaƙi, ba mu da makamai, ba mu da makaman jirgin ruwa, ba mu da jiragen ruwa isassu, ba mu da makaman missile, jiragen mu ba su isa su shiga, wato ba su isa su keta sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ba. Kuma kullun Jamhuriyar Musulunci ƙarfi take karawa, tana fitar da manya-manyan makamanta wanda hankali ya wuce tunanin mai tunani. Ya ce a ji a sake sabon shiri. Menene sabon shirin kuke gani? Duk wata dabara da ta yaƙi ta ƙare a yanzu, duk wata salo na makamai ya ƙare a yanzu, duk wani ƙaryen jiragen sama ya ƙare a yanzu. Sai mi a tunaninku? Ku rubuta ma a ƙasan comment. Yaƙi nan gaba mi zai canja? Duk da dai ba a zo wannan gurin ba. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. In koma shiriwa ne, Ubangiji Allah.
Hai. Yanzu muke ganin labarin cewa tsohon daraktan hukumar kula da yaƙi da ta'addanci na ƙasar Amurka, wato US National Counter-Terrorism Center, Joe Kent, Jonathan Kent, ya gaya ma shugaba Trump na Amurka cewa Ya gaya mai kafin yakin nan, ya gaya mai ana cikin yakin nan, a yanzu ma yana gaya mai ƙasar Amurka ba za ta iya buɗe mashigan Hormuz da dakarun sojinta ba, ba zai yiwu ba, Amurka ba za ta iya ba. Ya ce shugaba Trump na Amurka, ka mai da hankali wurin sulhu da diplomasiya, shi ne zai sa mashigan Hormuz ya buɗu. Amma duk wani ƙarfin soja na Amurka ba zai taɓa iya buɗe mashigan Hormuz ba. Joe Kent ya ce a tsayin wata 6 ana yakin nan, shugaba Trump na Amurka kullum yana cewa sun ci Iran da yaƙi, sun karya lagon sojojin sama, sun karya lagon sojojin ƙasa, sun karya lagon sojojin ruwa, sun lalata makaman nukiliyan Iran, sun lalata makamai masu linzami na Iran. Ya ce amma duk sanda Amurka ta taɓa Iran, to Amurka sai ta ji jiki sosai kafin ta yakice ko a je tsagaita wuta na kwanaki ko wani abu. Ya ce lokaci ya yi masu gaya ma shugaba Trump na Amurka maganganu ƙarya suke gaya mai, in ji Joe Kent. Ga nan na sa ɗan guntun bayanin. Ya ce shugaba Trump na Amurka ya lalata duk wani abu na jam'iyyar Republican a ƙasar Amurka. Saboda haka yana kira ga shugaba Trump na Amurka ya mai da hankali kawai wurin diplomasiya, amma buɗe mashigan Hormuz da Iran da ƙarfi, ya ce ba Amurka ba, ba wata ƙasa da ta isa ta tilasta ma Iran da ƙarfin su.
Jama'a, a yi liking ɗin wannan bidiyon, a yi sharing, sannan a yi following. Idan an yi following, za ku dinga samun irin wannan labaru da muke ɗauko muku na duniya da abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya. A kwanakin baya dai kun ji inda Ukraine ta kai wa wato jirgin dakon mai na Iran hari, har ta lalata wannan jirgin. A nan Iran ta yi bincike ta tabbatar cewa wannan harin daga Ukraine ya fito. Shine ta fito take gawa Ukraine, to lalle lalle fa tun da har ta kai mata wannan harin, to ta saurari, za ta mai da martani akan wannan harin da ta yi mata, kuma martani mai muni sosai, saboda ta yi alwashi kowace ƙasa a faɗin duniyan nan ta kai mata hari ko aka yi amfani da ita aka kai mata hari, to za ta mai da martani akan wannan ƙasar. Ta yi gargaɗin wannan abun so da tari, tana gargaɗin haka. To sai yanzu Ukraine ta kawo wa Iran hari akan jirginta na dakon mai, wato ɗanyen mai. To Iran ta ce za ta mai da martani. To daga ƙarshe Ukraine dai suka zauna da jami'an wato na Iran, suka tattauna, aka nuna kuma cewa lalle wannan harin da aka kai, an kai shi ne bisa kuskure, ba a sani ba, amma da Allah Iran su yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba. An zauna, Iran ta amince da wannan ƙudurin da Ukraine ta shigo mata na tattaunawa da kuma ba da haƙuri akan bisa kuskure da aka yi, ta yadda, amma ta nuna kada a maimaita na biyu a bisa kuskure ma. Idan fa aka maimaita na biyu a bisa kuskure ma, to su za su mai da shi kai tsaye zuwa ga Ukraine. Babu ƙasan da ba za su iya tura makaminsu ba, wadda tsakanin Iran zuwa ƙasar American kilomita aƙalla ya kai 10,000. Iran ta ce tana da makami wadda a yanzu za ta iya harba mai 14,000, wadda kaga zai haura America ma gaba ɗaya. Don haka ta sanar, ta ce duk ƙasan da ta kai mata hari, to lalle lalle za ta mayar mata da martani. Don haka kowa ya kula ya kiyaye kuma. To Allah ya samu dace. A yi following wannan bidiyon, a yi liking, a yi sharing, kuma a yi comment da abubuwan da muka faɗa, saboda za ku gaggaya mana da abubuwan da kuke bukata, za mu kuma mayar muku da amsa. Mun gode, Allah ya saka da.
Wato jama'a, ta kai ta kawo fa, sojojin Bani Yahudu, wato ƙasar mamaya, sun rasa inda za su sa kansu a yanzu. Inda suke wa yakin ma, suke ƙoƙarin su kare din ma, su kansu 'yan ƙasar ba sa son su, jifan suke idan suka shiga cikin gari. Barantana kuma an kai su filin yaƙi.
A ɗazu-ɗazun na aka hango wani faifayin sojojin dakarun mamaya inda suka shigo ta cikin wasu garuruwa, wance ta cikin gari, tsakiyar gari, inda za ku ga al'ummar, za ku ga jama'a, wato Yahudawa, suna bin su, suna jifan su, suna ce musu mai kafirai, ba ku da, wato kafirai, ba kwa son zaman lafiya, kuna jawowa kullum ana kashe mu, kun hana mu zauna lafiya, sannan kun ƙi ku bari ƙasa a yi zaɓe mu kawo wanda zai yantar mana da ƙasar mu. Mu dama mun tabbatar da cewa ba za ta intu ba, amma dai abin da suka faɗa ɗin shine muka zo mu gaya muku. Suna jifan su, suna dukan su, a ƙarshe dai sojojin nan ta kan suka yi. Wannan kaɗan daga cikin abin da yake faruwa da su a cikin gida fa. A yanzu haka ba su isa su ɗauki ayarin motoci ko kuma ta kafa su shiga cikin gari ba, ko kuma hanya ta biyo da su ta wani gari, sai kaga ana jifan su kamar yadda 'yan gas suke jifan su, inda suka ce ba abin da kuka iya in ban da zalunci. Wa'annan sojojin, wannan mutanen gari ne suke faɗa fa, civilian ne suke faɗa, suka ce ba ku iya komai ba sai zalunci, saboda mu yanzu mun riga mun gano ku mugayen azzalumai ne, ba za ku iya kare kanku ba ma barantana ku kare kanku, ba za ku iya kare kanku ba ma barantana ku kare mu. Kun je kun sa mu cikin masifa, kullum kun hana mu kwanciyar hankali, kun hana mu ƙasar mu ta zauna lafiya. Amma idan wajen zalunci ne, kun iya ku je Gaza ku kama wanda kuke so, ku kashe wanda kuke so, amma ba ku iya ku kai hari wajen mazaje ba, wajen fito na fito, sai kun ga kuna guduwa, kuna cewa ba kwa son yaƙi, kuna ajiye yaƙi. Sannan mu kanmu kun kasa kare mu, kuma kun ƙi bari ƙasar mu ta zauna lafiya. Ana bin su, ana jifan su, ana jifan su, sun rasa yadda za su yi. A yanzu dai za a iya cewa an gane sojojin ƙasar mamaya ga baki ɗaya a yanzu ta rasa gane kanta. A waje ba farin jini da ita ba, a cikin gida ba farin jini da ita ba, sannan zaluncinta ya fito ƙuru-ƙuru. Su kansu 'yan ƙasar ba sa san abin, amma an sa su dole ne sun yi. Suna cewa ku zauna lafiya, a yi zaɓe, mu zaɓi wanda zai kawo mana zaman lafiya, a zauna lafiya a cikin aminci, kuma mun san da wannan ba zai taɓa faruwa ba. Yanzu dai gashi nan kuna gani, duk inda suka bi abin da ake musu kenan, duk inda kuka bi abin da ake musu kenan. A yanzu ta kai ta kawo sojojin ƙasar mamaya idan za a ɗauke su yaƙi, idan aka ce musu Labanan ne, wallahi ba sa tafiya. Daga masu kashe kansu, kaga duk abin da za ga soja ya sha fauzin ya mutu ko ya harba kansa, ko kuma daga masu ajiye kaki sai masu kashe kansu. Amma idan aka ce za a tafi kudancin Jordan ne, ko kuma za a shiga Falastin ne, da gudu za ku ga suna tafiya, ko kuma za a shiga Iraki ne, da gudu za ku ga ana tafiya. Saboda me? Saboda wajen sun san da cewa yana da aminci, ba wasu ba sai riga sun kakkance wajen, su suke da yaƙi a gurin, za su iya kashewa ba abin da za a yi, za su iya rusa gidaje ba abin da za a yi, kuma sannan sun tabbatar da cewa babu wasu wanda za su kawo musu hare-hare, babu 'yan taurin kai wanda za su kawo musu hare-hare. Amma daga zaran an ce Lebanon, zaran an ce Jamhuriyar Musulunci, zaran an ce Iraki, za ku ga ba sa so, kuma 'yan ƙasar sun gano cewa ba za su iya kare kansu ba, barantana ma su kare su. Ba za su iya kare kansu ba. Sojojin da ake cewa sun fi kowane sojoji daraja, barantana su kare kansu. Yanzu haka kuka suke yi, sun ƙi barin su zauna lafiya, kuma sannan sun ƙi kare, sun ƙi kare kasarsu. Hare-harensu da wato da makamansu bai daɗaɗawa a ƙasar amfanin komai ba. Yau Jamhuriyar Musulunci idan ta ga dama, dugu-dugu za ta yi da ƙasar. Yanzu halin da suke ciki kenan, sun rasa yadda za su sa kansu. Amma idan aka zo ɓangaren waɗanda aka zalunta, aka tattake su, aka hana su komai, aka haɗa da munafukan makota wanda suka hana su komai, sai kaga da gudu suna tafiya, da gudu suna tafiya. Amma idan aka ce wajen hare-hare ne, ko kuma za a ka ƙasar hare-hare, da su da 'yan ƙasar gabaki ɗaya ko kuwa shiga rami suke yi. Asirin su ya tone yanzu. Duk wannan abin da kuke gani a baya fanfama ne, babu abin da suka iya, matsorata ne, ba su iya komai ba sai zalunci, sai dai wanda suka tabbatar da cewa sun tauye, sannan za su zalunce shi. To Allah ya sa mu.
Wani babban jami'in sojan ƙasar Amurka, General Alexus Grynkewich, ya shaida ma gwamnatin Amurka, sabin general ne fa a yanzu, ya shaida ma gwamnatin Amurka cewa shi ya zaɓi ya kare Amurka sama da Isra'ila. Ya ce ko an tura shi jagorantan wani yanki a yaƙin Iran da Amurka, ba zai je ba. Yanzu maganar da ake ciki, sakataren harkokin yaƙi na Amurka Pete Hegseth an ce yana shawarwari akan yanda zai hukunta General Alexus Grynkewich, ko dai a sallame shi daga aiki, a mai ritaya, ko kuma a yi mai hukunci a matsayin wanda yake ƙoƙarin cin amanan ƙasa. General Alexus Grynkewich an ce ya jagoranci ɓangarori da dama na rundunar sojojin Amurka. Ya ce yadda ake nuna cewa Amerika da Isra'ila ɗaya ne, ƙarya ne. Shi bai yadda Amerika da Isra'ila ɗaya ba ne. Alexus Grynkewich, a firan da aka yi da shi a gidan talabijin na MSNBC, yake cewa yana fira ne a matsayin shi na ɗan Amurka, ba matsayin sojan Amurka ba.
A wannan firar da aka yi, saboda haka shi baya kallon Isra'ila a matsayin komai, kawai yana kallon Netanyahu da jami'an gwamnatin Isra'ila a matsayin mutane ne masu laifuffukan yaƙi wanda jinanan al'umma sama da 70,000 ke hannunsu, kuma shi ba zai kare masu cin zarafin ɗan adam ba. Ya ce kuɗaɗen Amurka ake kashewa, ake ba mu Isra'ila ta sai makamai ta kashe Falasɗinawa da hakkin shi a ciki, to dole ya fito ya magana, shi ba zai kare Isra'ila ba. Kun gan shi nan. So an samu matsala a ƙasar Amurka akan goyon bayan Isra'ila sama da shekara kusan 50 zuwa 60, zan iya cewa akwai goyon baya mai ƙarfin gaske, amma yanzu ya
Jama'a, da Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya yi liking, ya yi sharing, sannan ya yi following ɗinmu, saboda za ku dinga samun irin update abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya. A kwanan nan za a ji cewa inda wato yarima mai jiran gado, wato Muhammad bin Salman, inda yake jawabi akan cewa ai hakkinsu ne su tsaya su kare wa Iran mutunci, sannan kuma a matsayinta ta makwabciyar ƙasa da ƙasa, sannan kuma bayan haka Iran akwai alaƙa ta musulunci tsakaninsu, don haka dole ne ta kare wa Iran hakkinta. A dai yadda ya tattauna dai, wato ko da ma bai fito kai tsaye ya nuna duniya cewa yana goyon bayan Iran kai tsaye ba, to amma dai yana jin tsoron wato yaƙi da Iran, sakamakon cewa ba shi da ƙarfin da zai iya yaƙi da Iran. Kuma ya ga su uwar ɗakin nasu, wato American ɗin, ita ma ta gagara ja da Iran, barantana su Larabawan da suke Middle East. To dole Larabawan da suke Middle East nan dole su dawo kan marawa Iran baya, sakamakon cewa wanda suke gadara da ita, wato ƙasar Amurka, ita ma yanzu so take ta ruguje wajen yaƙi da Iran, sakamakon cewa kwanakin baya wato wannan ma'aikatar tsaro ta American Pentagon ta yi announcing cewa makamansu ya ja baya sosai. To kaga su fito su faɗa ma wannan, to ka tabbata cewa makaman fa sun kusan karewa ne ma. To shi yasa su yanzu Larabawa suna ganin wannan abubuwan suna faruwa, shi yasa yanzu suke dawowa bayan Iran. Amma da nema suke ai da su ake amfani da bases ɗinsu a yaƙi Iran da bases ɗinsu, kamar irin su Qatar, Bahrain, Kuwait, UAE, wato ƙasar Dubai kenan, da ita kuma Saudi Arabia. To yanzu ita Saudi yanzu tana so ta janye alaƙarta daga American, amma a cikin natsuwa da hankali za ta janye alaƙarta daga ƙasar Amurka, za ta dawo bayan Iran, sakamakon cewa ta nuna cewa ai Iran ƙasa ce 'yar uwa, musulma ce 'yar uwarta, sannan kuma makwabta ne tsakani. To kaga yanzu wannan bayanin da yake yi, so yake ya dawo bayan Iran a hankali, sakamakon cewa ya ga Yemen ɓangaren Houthis suna ɓangaren Iran ne, suna under Iran, kuma gashi Yemen da Saudi Arabia boda suke. Don haka wato ruwan na Red Sea, Houthis za su iya blocking ɗinsa, za su hana Saudi Arabia motsi a wannan wurin, sannan kuma harkan ci gaba na harkan manta da wani safaran harkar kasuwanci da ko waɗansu abubuwa. Dama ita Saudi Arabia ta fi ƙarfi wajen mai, sai kuma shige da fice da ake yi cikin Saudi Arabia. To kaga yanzu idan an toshe wannan, to za ta samu matsala. To shi yasa yanzu take so ta gane tafiyar, yanzu dole dai sai ta haɗa kai da Iran, sannan harkokin da za su ci gaba da yadda suke gudana da. To Allah sa mu dace, a yi following ɗinmu, a yi liking, a yi sharing, don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun gode.
Mun tashi da kiyayyen yin ga na tashi da kiyayyen Tijaniya, shi aka min tarbiya da shi. To wannan shine akida na da shi nake rayuwa, kuma ina roƙon Allah, ya Allah, in zaka kashe ni, ka kashe ni kan wanga kiyayya, kuma ka tada ni kiyama kan wanga kiyayya. Ba wanda ke bani haushi kamar Shehu Tijani, Shehu Ibrahim.
Tabɗijan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka tashi da ƙiyayya, idan zaka mutu ma Allah ya kashe ka da wanga ƙiyayya, idan ya kashe ka kuma ya tashe ka ga wanga ƙiyayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutanen fa har yanzu gani suke yi kamar irin shekarun baya da suka wuce ne. Har yanzu ba san cewa a 2026 ake ba. An riga an gano duk wani setup da wani leaking da wani manufa tasu akan addinin Musulunci. Yanzu dan girman Allah, duk addinan waɗanda ba na Musulunci ba wanda suke faɗin duniyan nan, duk baka tashi da ƙiyayyar kowane addini ba, baka tashi da ƙiyayyar kowane addini, bar maganar addinin Musulunci, wannan gabaki ɗaya muna ciki. Duk irin waɗanda irin alfashar da ake a duniya, ga Yahudawa, ga Kiristoci, ga pagan, ga arna, ga masu bautar gumaka, ga waye, ga waye, ga waye, dubun dubata, duniya ta cika ga baki ɗaya. Duk baka tsani kowa ba, baka yi roƙon Allah Allah ya kashe ka da ƙiyayyar kowa ba, baka yi komai ba, sai akan ƴan uwanka musulmai, sai akan ƴan uwanka musulmai. To na rantse da girman Allah zaka mutu kuwa, zaka mutu kuwa da ranka, kuma zaka mutu da wannan ƙiyar, kuma wannan ƙiyar ita za ta kai ka lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna can kuna ta banka banka, kuna raba wasu da musuluncin. Ba fa ƙoƙarin kuke ku jawo cikin ku jawo waɗanda ba ma musulman ba su da cikin musulunci ba. A ku ƙoƙarin ku su waɗanda suke addinin musuluncin ma fusata su kuke so ku yi, in sun ga dama su bar addinin. Ba wai ku zo da wani sabon salo da wani taku da kuke yi na ƙoƙarin yadda za ku yi ku jawo waɗanda ba sa musuluncin ko kuma waɗanda suke cikin aƙidar ku nuna musu hanya ba. Ba wannan ba ne. Da ƙarfin bala'i da ƙiyayya su kuke ku ce ala dole he sun yi. Kuma duk duniya ba a yi mutum dole, duk duniya ba a yi mutum dole. Na rantse da Allah, idan kaga an ma dole, to sai dai in baka samu dama ba. Duniya abin da ake so da hikima da dabara da ma'amala ya fi maka komai, sai ka jawo wanda baya cikin addinin ba wanda yake cikin addinin ba. Amma da yake kai katon jahili ne, ka rasa da waɗanda za ka haɗa kanka. Gashi nan duniya ana gani, ba irin kisan da ba wa musulunci ba, irin tsanar da ba wa musulunci. Kuma duk duniya ya mu musulmai ne muka san kanmu musulmai. Shi wanda ba musulmi ba ruwan shi da ɗariƙa, ba ruwan shi da izala. Kawai musulmi musulmi ne, musulmi musulmi ne, ba ruwan shi da shi'a. Musulmi musulmi ne. Kai kadai kasancewa wata ɗariƙa, ka san wata cewa shi'a, ka san wata cewa, sai kai da kake ciki. Shi wanda baya ciki kawai inta musulmin ba ka da wata magana kawai in ba musulmi ba. Amma da yake kai jahili ne, har roƙon Allah kake ka mutu da wannan ƙiyayyar, ba ka yi ƙoƙarin waɗanda ba sa ciki ka dawo da su ba. Shi yasa Iran, wato shi yasa 'yan shi'a suka muku zarra ta wannan ɓangaren. Shi yasa 'yan shi'a suka muku zarra, ba za ka taɓa ganin suna irin wannan abun ba. Kuma a wannan sabuwar shekarar, a wannan shekarar da ta zo, Allah kaɗai ya san dubun dubatan turawa, dubun dubatan turawa da suka shiga addinin musulunci ta ɓangaren shi'a. Allah kaɗai ya sani. A wannan shekarar, da wannan yaƙe-yaƙen, da wannan ma'amalar, iya ma'amalar, da wannan rashin kafirce-kafircen, da wannan nuna kowa arne ne, nuna kowa ba da shi ba, ba wai da irin shi ba, irin naku, a'a, da ma'amala da kuma nuna kawai dan adam dan adamtaka, shi yasa suka jawo hankalin Europe ga baki ɗaya. Dan Allah, magana nake maka a yanzu, ka je Iran, ka je ka ga turawa yanda suke tataki. Idan aka ce maka wannan yan Ingila ne, kaga yawan sai kai mamaki. Idan aka ce maka wannan yan Spain ne, in ka ga yawan sai kai mamaki. Idan aka ce maka wannan yan Indiya ne, in ka ga yawan sai kai mamaki. Idan aka ce kuma duk sabon shiga ne, duka sabon shiga ne saboda mu'amala kawai. Amma kai ga kanan ka zo ka zauna akan kujera, maimakon ka zo da hikima da siyasa, a'a, kai kawai kiyayya. Ba ma maganar su waɗanda ba sa addinin ba, su kan daman yan uwanka ne, su je su yi duk abin da za su yi, ba ta su kake ba. Ba mu taɓa ji kai wa'azi akan su ba, sai akan musulmai. Ya kamata yan Anas ku dinga da yan Ghana ku dinga dakatar da irin wa'annan. Yanzu kai ya riga ya waye. In ma kwangila ce kuka ɗauko kwangila ku yanzu a faifai take, kowa ya riga ya gano manufar ku, kowa ya riga ya gano a aƙidar ku, kowa ya riga ya gano ku manufar ku akan addinin musulunci. Ku zo dai ku tsayar musulman a guri ɗaya, kar su ci gaba, kar su ƙaru, kar su faɗaɗa. A'a, ku dai ku tsaya ya ku ya ku ɗin, kar ma wani ya yi sha'awan ya shigo. To irin ku ne ku hana ruwa gudu, kuma Allah ya riga ya bayyana ku, sai dai ku yi haƙuri. Allah kyauta, Allah shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkamu da wannan lokacin. Ɗazu Jamhuriyar Musulunci ta aika da wasu saƙo zuwa Kuwait a sabon sansani da su Oga Tarif Oga Sanction suke haɗawa na sojoji, kuma an kashe sojojin Oga Tarif Oga Sanction da dama sun kwanta. Jamhuriyar Musulunci ta yi nasarar tarwatsa wani jirgi da kuma oil tanker da suke rakiya a cikin ruwan Strait of Hormuz, sun tashi aiki. Tarif Oga Sanction ya ce cewa yanzu aka tada shi bacci da sassafen nan, wai cewa wai Jamhuriyar Musulunci ta gano wani sansani da suke na Kuwait, ta tarwatsa su, ta tashi aiki. Bayan Japan, Germany, Iran ta zama ita ne ƙasa na uku wadda take ta yi wani na'ura wanda ke gane Ina irin iskan nan na gas wadda take bata da lahiya, wadda take idan ka shaƙe ta zaka samu matsala. To ta ita ne ƙasa na uku da ta samu wannan ilimin, wadda ta ƙirƙiri wannan abubuwan. Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da submarine ɗinta. Wannan shine kaso na farko da ci za ta yi amfani da submarine ɗinta a tekun Strait of Hormuz zuwa ruwan Oman. Za ta tarwatsa wannan blockade ɗin da su Oga Tariff Oga Sanction suke yi na shiyan ruwan Oman.
So Idan ba ku manta ba, a baya mun taɓa kawo muku labaran cewa Jamhuriyar Musulunci Iran kenan ita ne ke ta yi wani babban asibiti da ta yi na kansa, ma'ana ciwon daji a Hausance, wanda yake a yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya babu wanda ya kai shi. So kamar yanzu ɗazu magana da na yi, Jamhuriyar Musulunci ita ne ƙasa na uku kuma yanzu wadda bayan Japan, bayan Germany, da ta yi device, ma'ana wani na'ura da yake amfani da iska yake detecting, ya tantance, ya gane cewa kaman iska da take zuwa da shi tana ɗauke da wani borne disease hakan ga da sauransu wanda yake zai iya cutar da al'umma, wanda yake wannan abun ba ƙaramin ci gaba ba ne. Idan kuma kuka duba ɓangare na harakan makami na missiles, yanzu haka missiles a duniya gaba ɗaya babu ƙasa da ta kai Iran iya missiles. Abin da aka fara kaman wasan yara, yau sun samu wannan ɗaukaka ne ta sanadiyar marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wancan da su Oga Tariff Oga Sanction suka yi nasarar kashewa. Sannan a ɓangaren shi Oga Tariff Oga Sanction kuma yana fama da ciwon ciwuka na damuwan shi dai. Idan ka zo kusa gare shi zaka je na warin fitsari. Sannan idan kuka lura, ko taro ake za ku ga yana bacci. Abubuwa sun dame shi. Jamhuriyar Musulunci ta kai mashi kut, ya rasa yadda zai. Strait of Hormuz kuma, wannan tekun da yake kusan kaso 20 na mai da ake shigowa da shi ana yawo da shi a duniya yana biya biyu ne ta Strait of Hormuz. To Jamhuriyar Musulunci ta kulla wurin, in ba ku manta ba, tun wancan yakunan, sai dai a dan buɗe, Oga Tariff Oga Sanction kuma ya zo ya wani abu da zai sa ƙara kullewa. Ta kuma gehen Bab al-Mandab, wannan Red Sea in gehen Yemen kenan, wanda suka kulle su ma, duk da yake Jamhuriyar Musulunci ta ce tana tattaunawa da Oman, wannan ruwan Oman din. Sannan sun ce za su yi amfani da submarine nasu, wannan jirgin da ke tafiya a ƙasar ruwa, za su je za su yi destroying wannan blockade din, wannan tare wanda su Oga Tariff Oga Sanction suke yi. So wanda hakan ya nuna cewa har yanzu dai Jamhuriyar Musulunci na nan, ta fito ta faɗa ma duniya cewa ita ba ta da alaka da Oga Tariff, ko da yake kararrakin shi cewa wai ta ce ya zo a yi sulhu, ita ta ce ba ta son sulhu, duk abin da ya iya je ya yi. So kun ji abin da
So Oga Tariff Oga Sanction sun yi amfani da kusan dukkan air to ground ko ground to air missiles irin su ATACMS, PRSMS. Wannan duka reporting ya zo ne daga Reuters, yayin da suke magana akan cewa yanzu su Oga Tariff Oga Sanction ba su da wani ƙarfin soja ko kuma ƙarfin makaman da za su ci gaba da yaƙi da jama'a. Mun hango ɗan wasan kwaikwayon nan wanda ake kira da Zelensky yana magana cewa har yanzu bai ji Baba Vladimir Putin ya yi replying ko sun karanta proposal ɗinsu ba. Ni kuma na ce ko tuba ya ba daɗi. Shi karan kanshi wanda ya ɗaure mai gindi ya kai ka ya baro shi, ta kanshi yake yi shi ma. So da Jamhuriyar Musulunci da Oman sun ci mama yarjejeniya. Ko da kuka ji Oga Tariff Oga Sanction yana maganganun shi can, dama tsakankanin Jamhuriyar Musulunci da Oman ne suke zama kan yadda za su yi batun maganar Strait of Hormuz. Kuma sun yi agreement, sun yadda za su kulle Strait of Hormuz, za su dinga ansan tolls. Wanga albarka ne da Allah ya kaɗo musu ruwan yankin su, ba yankin su 'yan ta'addan Oga Tariff Oga Sanction ba, wanda suka baro kilometers 11,000 da wani abu suka zo sata. So yanzu idan aka anshi tolls ɗin, za a raba tsakankanin su. So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗagwara mu bisa kan maƙiyanmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Na gode, naku Suleiman.
Jama'a, da Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi mana liking, ya yi sharing, ya kuma following, don mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a dukkan faɗin duniyar nan. Wato kun san me yake faruwa? Ni ban ga amfanin Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ban ga wani action da take ɗaukawa ba. Gwanda ma a ce an rushe ta gaba ɗaya, ba ta da wani amfani, sakamakon cewa duk waɗansu abubuwan da ake yi Ba wani action da ake ɗauka a kai sai wanda an ga an fi ƙarfinsu, kamar 'yan Afirka. Idan da abu ne ya faru daga Afirka, shine za ka ga Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya ɗaukan action. Jama'a, ku lura. Amma duk wani abin da zai faru kamar Europe, ɓangaren NATO, Asia, za ga ba ta iya ɗaukan action sosai a kai ba ma kamar ɓangaren NATO, irin abubuwan da suke faruwa a NATO, sakamakon cewa NATO su Donald Trump suna ciki, su Israel suna ciki, da su Rasha, da su wannan Ingila, banda Rasha, da su Ingila, duk suna cikin wannan abu. To amma kaga duk suna keta, wato suna karya dokoki da yawa, amma kaga ba a iya ɗaukan wani action a kai. Ka duba kwanakin baya, a shugaban ƙasa Donald Trump ya yi amfani da special force, waɗansu sojoji special force sun je sun ɗauko Nicolas Maduro, tsohon shugaban ƙasar Venezuela, wadda suka ɗauko shi da yana cikin gida. Sojojin da suka sauka daga helicopter, suka sauka, suka zo suka kama wato shugaban ƙasar, suka tafi da shi. Special force ya amfani da su suka je suka kama. To kaga a yanzu haka shi kaga wannan ya karya doka. Shugaba mai cikakken iko, shugaba wanda yake riƙe da wato ƙasa kuma mai cikakken iko, amma ya je ya masa wato kamun kiyashi, ya je ya ɗauko shi. To akan wani dalili? Ya zo yana zargin shi da cewa wai shi yana harkar miyagun ƙwayoyi. Ta ya za a yi a ce wai shugaban ƙasa kaɗai yana zai tsaya yana harkar miyagun ƙwayoyi? Akan me kana shugaban ƙasa ka tsaya kana harkar miyagun ƙwayoyi? To wannan salo ce wadda ta hanyar da zai biya kama shi, sai su ma wani lakabi da wani abu daban, su yi ƙoƙari su ce za su kama ka. To yanzu wannan shi yanzu sun kama shi. To yanzu kaga da ƙarshe yanzu ya maye ƙasar sama gaba ɗaya. Za ku duba za ku ga ya sa a map ma za ga tutan American ne a Venezuela, ya maye ta, har ya ambaci da American 51 first. Kaga state na American guda 50 ne. To yanzu da Venezuela ya koma 51, kaga yanzu komai yana ƙarƙashinsa. Kaga wannan zalunci ne, kaga take hakkin ɗan adam kai tsaye, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya ɗaukan wani action a kansa ba. Gashi yanzu ta yi declaring Benjamin Netanyahu wanted, amma kuma an kasa kama shi, kuma ta zuba ido bata ce komai ba. Me yasa ba za ta ɗau hukunci akan Trump ba? Shi ba yana under Majalisar Ɗinkin Duniya ba? Shi ma yana ƙarƙashin doka. Ya kamata a ce an kama shi saboda ya take dokoki da yawa. Ya kamata a ce an kama shi shugaban ƙasa. To amma kaga ba su kama shi ba, sai suka rabu da shi. To me amfanin Majalisar Ɗinkin Duniya? To shi yasa Iran ba ta ciki. Akwai wasu ƙasashe kamar AES sun cire, sun fita daga ICC, shine International Criminal Court. To duk ta sun fita daga wannan. Majalisar Ɗinkin Duniya ma suna ƙoƙarin fita. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun gode.
Hankalin Sarkin Sokoto mai kyaran kanshi sarkin musulmai fa yayi matuƙar tashi fiye da yadda ba kwa tunani fa. Shi yasa ya fito ya wallafa cewa shi bai da ɗan takara, kuma bai ce a fito a zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Kun san me ya kawo wannan magana? Hakan ya biyo bayan bidiyon da ya ga yana yawo jiya, yana trending, inda ake cewa za a je a ga shugaban ƙasa, amma mutane suke jaddadawa kar a yadda a saka shi a cikin wanda zai ga shugaban ƙasa, saboda me? Al'umman da yake jagoranta sun yi losing confidence a gare shi. Kusan da cewa al'umma, in ba al'umman nan ba shugabannin suwa za su jagoranta? Ko wanda zaka je ka same shi, yadda ya ga al'umma sun yi losing confidence, ba su yadda da kai ba, ba zai da kai ba, zai girmama ka ba. To tun a nan wallahi Allah ya muku hisabi. Saboda me? Kun san Allah, malaman nan gaba ɗaya wanda ake kakkama sunayensu, kun san Allah ciki da waje, kuma ku ne magadan annabawa. To wallahi kun san makomako a lahira, tunda tun a duniya ga hisabi nan. Wanda kuke jagoranta, wanda Allah ya ɗora muku nauyinsa a kanku, ku dinga gaya mana gaskiya, yau sun yi losing confidence, sun ga ba amana, ba ku shakkan Allah.
Kun sa duniya kuka fuskanta a gaba, ko Allah ya baku duniya, kuma gashi ya baku, amma kuma mu ya gane da mu cewa ba ku tare da shi, ya jima da barin ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi har yanzu kuna da sauran dama, ku tuba ku koma ga Allah. Mu gara mu idan muka je muka aikata sabo, za mu zo mu tambaye ku, malam, mun yi kaza, za ku gaya mana wannan laifin namu wuta za ku tafi, a'a, za ku yi istighfar, za a yafe muku, ba mu sani ba muka aikata, kuma Allah zai yafe mana. Ku fa kun sani, ba ku sa kuma Allah uzuri ku ce ba ku sani ba. Kun ga kenan za a ji daɗin ƙona ku, a ji daɗin bugun ku a kabari. Wallahi gara ku tuba. Ina shugaban ƴan Muslim, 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 Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Bahaushe ya ce ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Wai Amurka ce za ta tsara lokacin da za a buɗe mashigin Hormuz, kuma har da ba al'ummar duniya tabbaci. Sakataren kuɗin ƙasar Amurka, wato Scott Bessent, ya bayyana a wani interview da ake da shi a jiya ranar Talata, inda yake tabbatar da al'ummar Amurka cewa su yi haƙuri ga macin makamashi da tsadan makamashin da suke fama da ita. A jiya Talata ko yau Laraba ne za a buɗe mashigin Hormuz, abubuwa za su sauƙi. Kamar yadda kuka sani, rufe mashigin Hormuz ɗin da ƙasar Iran ta ya lafta ma Amurkawa ɗan banzan wahala da tsadan makamashi. Mai yayi tsada, gas yayi tsada, wane ne yayi tsada, duk wani abin da ake amfani da shi a matsayin makamashi da ake zuwa da shi daga Middle East ko daga Asia an yanke shi, babu shi a halin yanzu. Kaso 20 zuwa 30 na abin da yake shiga sassan duniya ma gabaki ɗaya. To duniya ma tana buƙata, balle Amurka. To shine yanzu yawan korafin da Amurkawa suke yi akan halin da ake ciki na cewa su yaƙin nan ba ruwansu, ba da su ake ba, a dakata da yaƙin nan. To sakataren kuɗin Amurka ya zo ya yi gwaggwaban bayani akan ya kwantar da hankalin Amurkawa, ya ba su haƙuri, cewa wai ya tabbatar masu da cewa wahala ta zo ƙarshe, dama wahala ruwa ce. Daga jiya Talata zuwa yau Laraba Amurkawa za su fara jin daɗi. To amma sai dai har yanzu ƙasar Iran ta hau kujerar naƙi akan waɗannan wato sharuɗa ƙwara kusan bakwai da ta jera, wanda sai an cika mata su ne za ta saurari mutum akan batun buɗe mashigin Hormuz, wanda a bidiyo na da na yi na farko na baku bayani akan komi, ku je ku duba wancan. Abubuwan da take buƙata sai an cika su ne za ta buɗe mashigin Hormuz. To abin tambaya anan shine, ko Donald Trump bai san yaushe za a buɗe mashigin Hormuz ba, amma sakataren kuɗin Amurka ya yi shaidar zur kuma ya baza manema labaru. Muna jira mu gani daga nan zuwa 12 dare, idan har Iran bata sanar da buɗe mashigin Hormuz ba, kenan dama shi ma ya koyi irin zuƙa ta mallata mai gidan shi, wato Donald Trump. Shin a ganin ku ci gaba da rufe mashigin Hormuz ɗin da Iran take yi a matsayin hukunci ga ƙasar Amurka da ƙawayenta ya yi daidai, koko suna take haƙƙin bil'adama? Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace, na.
Wato Alhaji, Iran da Russia sun matuƙar rena wa ƙasar Amurka da hankali. Watan salon yaƙin da Iran da Russia suke yi wa ƙasar Amurka yanzu, wallahi sai ka tsaya ka natsu ka fahimci yanayin tsarin yaƙin nan. Wato ka fuskanci cewa ƙasar Iran da Russia yanzu an yi musanyen makamai, a inda yanzu Russia tana amfani da Shahed drone tana kai muggan hare-hare. Ita kuma Iran yanzu ta daina amfani da Shahed drones, ta canza wasu drones ɗin wayanda aka kawo mata daga ƙasar Russia, wanda da su take kai hare-hare a yanzu. In ba mu manta ba, farkon yaƙin nan drones ɗin nan ne fa ƙasar Russia ta ringa amfani da su tana ƙwace inda ta ringa mamaye yankuna na Ukraine. Wannan drones ɗin ne ta ringa amfani da su ta ringa ƙwace yankuna na Ukraine, saboda ruwan bala'in da take ba sojoji dole su gudu. Sai gashi jiya ƙasar Ukraine ta ci ƙasar Russia ta ci gaba da ruwan bala'i mai Ukraine, tana ci gaba da abin da take yi. A yayin da Iran yanzu Russia tana amfani da Shahed drones, ita kuma Iran yanzu tana amfani da drones ɗin da aka kawo mata daga Russia, su ne take amfani da su tana da gargazan manya-manyan military bases ɗin Amurka da kuma ofisoshin jami'an leƙen asirin ƙasar Amurka, inda take kashe su. Duk inda ta kai hari sai ta kashe su. Kuma Iran da sai ta yi announcing cewa yanzu ta daina jiran fa sai an kawo mata hari. A'a, ko labari ta ji ana tara sojojin Amurka, to za ta kai hari a gurin. Wani salon yaƙi ne wanda suka ɗauko, wanda suke so ko yaya sai sun kori Amurka a Gabas ta Tsakiya. Idan suka kori Amurka a Gabas ta Tsakiya, Ukraine, Russia ta karɓe Ukraine nan, oh boy. Wato salon yaƙin nan ya matuƙar, na zauna jiya ina lissafi akan abin nan. Na ce ah, na ga Iran yanzu ta daina amfani da Shahed drones ɗin da take amfani da su, ta canza makamai. A yayin da ita kuma yanzu ƙasar Russia da Shahed drones ɗin ne take kai ma Ukraine muggan hare-hare. Wato Amurka ta gudo ma drones ɗin Russia, ta dawo Middle East, sai ta fuskanci Shahed drones. Da tana fuskantar sai aka ce to ai yanzu bari mu yi musanya abinda Amurkan ta gudo ma, sai Russia ta turo su ma Iran, ta ce yanzu ga waɗanda za ki ringa amfani da su, ni ban ya amfani da naki. Kai, Wato Amurka tana cikin matsala wanda dole dole sai ta fuskanci matsala ta tattalin arziki, ko in ce tana kan fuskanta. Wala tana kan fuskantar matsalar tattalin arziki. The only way abin da ya fi ma Amurka sauƙi a yaƙin nan shine ta kwashe kayanta ta gudu, wanda na san abu ne mai matuƙar wahala Amurka ta gudu ma yaƙin nan, sai dai ta ci gaba, saboda wannan jiji da kan da girman kan da suke ji da shi, wanda suke ɗaukan kallon kansu a matsayin super power, wannan abin ne za a ringa amfani da shi a yi ta rusa su, saboda ba za su gudu cikin sauƙi ba, ba za su taba gudu a cikin sauƙi ba. Amma wallahi salon yaƙin nan, Allah ya samu dace. Amma mutanen nan, kaga Iran, Russia, China, wallahi wannan haɗe kan da suka yi na sai sun ruguza tsarin zaluncin da Amurka take bi take yi, wallahi sai sun rusa shi. Allah ya samu dace.
Ƙasar Iran ba za su miƙa wuya ba. Duk ikirarin Trump da barazanar Trump, Iran ba za su miƙa wuya ba. Ya ce zai kai harin da ba a taɓa kaiwa ba, ko yaƙin duniya na biyu ba a yi irin wannan mummunan harin ba. Ya kasa, ya fito ya ce ya janye. Iran sun kira shi sun ba shi haƙuri. Baya ga ainihin abin da ya faru, ainihin abin da ya faru shine Bin Salman na Saudiya ya kira Trump ya mai gargaɗi. Muddin ya kai ma Iran hari, wannan harin da ya magana, Iran za ta mai da martani kan dukkan wata ƙasa da take yankin Gabas ta Tsakiya. Saboda me zaka zo ka haddasa mu yaƙi? Saboda me zaka zo ka mai da yankin mu makabarta? Saboda me zaka zo ka samu cikin duhu? Ka ce zaka farmaki kayayyakin more rayuwa na Iran, irin su matatan man fetur da irin su wutar lantarkin su da irin asibitocin su da irin makarantun su. Iran za su mai da martani mummuna akan duk wata ƙasa da take yankin Gabas ta Tsakiya kan wa'innan abubuwan da ka hari masu, ma za su hara. Ka mai da mu cikin duhu, ka zo ka haddasa mu yaƙi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka dakatar da wannan shirin naka, mu ba mu lamunta ba, mu amince ba. Wannan shine dalilin da yasa Donald Trump ya fito ya ce ya janye wannan. Kuma sakataren Pentagon ya gaya mashi cewa ba su da makaman da za su iya kare Isra'ila a yanzu in ya kai ma Iran wannan harin, Iran kuma suka tashi farmakan Isra'ila. Ba su da makaman da za su iya kare Isra'ila a yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan shine magana ta gaskiya. Na daɗe gaya muku cewa ku sani harin nan fa ba daga Amerika ake kai harin nan direct ba, ba daga Amerika ake kaiwa ba, a'a, daga wa'innan ƙasashen da suka je suka kafa sansanin soji ne ake kaiwa. Dalilin da yasa Iran suke mai da martani kan wa'innan ƙasashen, yau idan Amerika suka ruguza masu kayayyakin more rayuwa, in sun tashi za su ruguza na wa'innan ƙasashen ne. Wannan shine magana ta gaskiya kawai.